Rahamar da za ka yi muna ɗin nan, da za ka wa manzon Allah albarkan nan ta salatin, taj'alu biha, wadda za ka sanya mu biha da ita. Me za ka sanya? Arzaqana, arzikinmu ya zama wafiran, cikakken arziki. Mubarakan, kuma mai albarka. Bai tsaya nan ba, wa yasari, shi arzikin ne ya dinga tafiya. Me zai ta yi? Barakatuhu, albarka arzikin ne ya dinga tafiya ila ahlina, zuwa ga iyalayinmu, waɗanda kallon su suke kawo nan muke. Wa auladina, ya tafi zuwa ga 'ya'yayenmu. Wa ikhwanina, albarkan nan ta arzikin da tafi kuma zuwa ga 'yan uwanmu ba. Wa ahbabina, da kuma masoyanmu.
Sirrin jalabi na janyo arziki mai girman gaske da buɗewan ƙofofin arziki cikin ƙanƙanin lokaci da samun arziki mai yawa kuma mai albarka. Sirrin da ke tafiya da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aya ta Alƙur'ani da kuma sunan Allah mai girman gaske. Wannan sirri sirri ne mujarrabi, kamar yadda muka saba bayani dangane da fa'idojin da suke da alaƙa da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yau ma za mu ɗora, amma kafin nan mukan fara da bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a masu kasancewa tare da mu, barkanmu da sake saduwa da ku, musamman a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wanda suke kan yanar gizo, YouTube channel, Facebook da TikTok da sauran kafafen social media. Lamba da muka saba amfani da ita shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. To akramakallah, game da fa'idoji da muka saba gabatarwa na salatuttuka, kasancewar dukkanin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauke suke da arziki da dafa'i da duk wani alkhairi na duniya da lahira. To saboda yanayin addu'o'i da suke biyowa bayan salatin da mutum yake nema Allah subhanahu wata'ala ya yi masa albarkar wannan salatin, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu kalli wani salati mai tafiya da razzaku da aya alqur'ani, wato yati har zuwa.
Min kulli makan.
To Na'am, to akramakallah, gare ka, bismillah. Masha Allah.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Na'am.
Wannan ba shine salatin ba, na buɗe ne da salati.
Na'am.
Domin duk abin da za a yi a bihi yuqtamu zikrul jamil wa yubda'u.
Na'am.
Duk wani zikiri wanda za a yi wanda yake mai gahinan mai kyau, to ana fara shi ne da salatin manzon Allah, kuma a cika shi da salatin manzon Allah. Don haka muka fara da wancan salatin.
Sallallahu alaihi Na'am.
Amma asalin salatin da muke so a yi Shine wannan.
Na'am. To amma kafin salatin me ake karantawa?
Ka a yi ainihin za a yi salatin ne.
Na'am, salatin ko?
Kafin shi za a fara.
Shi za a fara.
Kafin a yi ainihin su wannan ismi ko kuma ita wannan aya.
Na'am.
Daga ce ya ti haris ko ragadan min kulli makanin.
Na'am.
Sai a ce ya razzaqu warzuquni.
Na'am.
Haka ake yi.
Eh, amma sai an kammala salatin kenan.
Sai an kammala salatin.
Shi salatin za a karanta shi kafa nawa ake yi sannan kuma?
Ana yin shi kafa 71.
Kafa 71.
Eh, wato adadin malin Yawwa, shi.
Adadin malu. Mimun 40, lamun 30.
Lamun 30.
70, sai ga alifi Adadin 71 kuma adadin kana kenan ko?
ɗaya. 71. Eh, kana insha Allah.
Eh, to 71, madalla.
Insha Ɗaya, na'am.
Za a karanta salatin kafa 71. Bayan an gama karanta salatin 71 sai a karanta yati har zuƙa har gadan min kulli makan ya razzaqu arzuquni.
Na'am. Na'am.
Ita kuma kafa nawa?
A 308.
308.
Allah Razzaqu.
Adadin sunan Allah Razzaqu.
Razzaqu, eh.
Na'am.
Insha Allah aka ce an yi wannan salati.
Na'am.
To arzikin da zai zo maka ba wai kai zai kadai zai tsaya a cikin ma'anin fasaran da ke ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ainihin kai kadai arzikin zai tsaya ma ba.
Na'am.
Saboda haka sai ku saurara.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin muqassimul arzaq salatan taj'alu biha arzaqana wafiran mubarakan wa yasri barakatuhu ila ahlina wa auladina wa ikhwanina wa ahbabina بغير تعب ولا نسب ولا مشقة منا بجاهه عندك وعلى آله وسلم.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fasaransa: Ya Allah, ka karɓi addu'a, ka karɓi wannan salati.
Na'am. Na'am. Na'am.
Salli, kai rahama ala sayyidina, bisa ga shugabanmu Sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shine mu me sunan nashi? Muhammadun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana suna na biyu ana ce mishi muqassimul arzaqa. Mai raba arziki.
Mai raba arziki.
Wani bawan Allah ya ce wa rabbukal mu'di summa innaka qasim.
Masha Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ubangijinka shi yake ba da arzikin, kai ko kai ne mai rabawa.
Gaskiya ne.
Wanda yake ganin manzon Allah bai raba mishi arziki, ya tafi ya tace sa.
Ha, to gaskiya ne kai.
Wannan shine hakika ne. Yawa. A salatan, rahamar da za ka yi muna ɗin nan, da za ka wa manzon Allah albarkan nan ta salatin, taj'alu biha, wadda za ka sanya mu biha da ita. Me za ka sanya? Arzakana, arzikinmu ya zama wafiran, cikakken arziki. Mubarakan, kuma mai albarka. Bai tsaya nan ba, wa yasari, shi arzikin ne ya dinga tafiya. Me zai ta yi? Barakatuhu, albarka arzikin ne ya dinga tafiya ila ahlina, zuwa ga iyalayinmu, waɗanda kallon su suke kawo nan muke. Wa auladina, ya tafi zuwa ga 'ya'yayenmu. Wa ikhwanina, albarkan nan ta arzikin da tafi kuma zuwa ga 'yan uwanmu ba. Wa ahbabina, da kuma masoyanmu. Kaga a nan in ka dubi ainihin salatin, kana neman arziki ne mai albarka wanda ba za ka ci kai kadai ba.
Gaskiya. Shine arzikin ai.
Shi arziki mai kyau.
Mai arziki mai kyau.
Kuma bai shine bai yankewa.
Gaskiya.
Yana bin, yana na so, yana na so, sai a ce kai arzikin wannan, to arzikin gidan Allah sa kullum yana nan.
Kullum ko ina.
Albarka aka samu tun asali.
Albarka aka samu.
Wannan shine hakikanin magana.
To.
In ka azarta mu, za ka azarta mu din bigayar ta abin ba tare da mun wahala ba Allah. Shina da wannan.
Ƙwarai kuwa.
Al'amarin sa kun fa yakunu ne. Wala sabin, babu wata gajiya da muka yi. Wala mashaqatin, kai babu wata tsanani wanda muka samu a cikin minna, a cikin jikinmu ko a cikin wani nema da muka je. Bijahi indaka, ya Allah kai muna wannan. Saboda darajar nan da manzon Allah yake da ita gunka. Wa ala alihi, kuma kai rahama nan da aminci zuwa ga alayen gidansa, wa sallim, da aminci. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine salati. To in ka abu akai shi kuma kamar da aka ce za ka karanta shi kafa 71 adadin malu.
Adadin malu ko adadin kana.
Shi kuma Ayar da ake karantawa wadda a baya, ya ti rizquha ragadan min kulli makanin. Ya razzaqu arzuquni. Ba sai ma an fasara maka san. Yawa.
Ya mai arzuta ka azurta Kafa 308 kenan za a karanta.
Yawa ka azarta.
Ya ti har zuwa ragadan min kulli makan ya razzaqu arzuquni.
Adadin ismin sa Razzaqu.
Na'am, adadin sunan Allah Razzaqu.
Razzaqu, eh.
To madalla, a ƙarasa karanta salatin a ƙarshe ba tare da fassara ba ba.
To alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد مقسم الأرزاق، صلاة تجعل بها أرزاقنا وافرا مباركا، ويسري بركاته إلى أهلنا وأولادنا وإخواننا وأحبابنا بغير تعب ولا نصب ولا مشقة منا. بجاهه عندك وعلى آله وسلم.
Masha Allah.
Wannan shine salatin.
To in Allah da za mu ɗora a gaba, a ci gaba da kasancewa tare da mu a wasu ɓangaren salatuttuka, musamman a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation da suke kan yanar gizo, musamman YouTube channel, TikTok, Facebook da dai sauransu. Masha Allah, alhamdulillah.